Fitaccen jarumin nan na masana'antar Kannywood, Lawal Ahmed, ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Instagram inda yake kalubalantar masu neman wuri mai kyau su ɗauka hoto su sanya a shafukansu na Instagram, inda yake cewa:
Salamu alaikum jama'a. Lala ina tambaya. Wai shi Instagram ɗin nan da ake yi babu wani talaka a cikinsa ne ko ya akai? Duk mutumin da zai ɗauki hoto ya saka Instagram, za ka ga ya je ya samu wuri mai kyau kalkalkal ya ɗauka ya yi posting Instagram. Me yasa mutane ba za su riƙa ɗaukar asalin inda kuke ba ku yi posting Instagram? Sai an samu wuri mai kyau, ko a samu jikin mota mai kyau, ko a je gidan yan uwa da abokai mai kyau, ko mace ta je gidan ƙawayenta su ɗauki hoto wuri mai kyau, ko a samu compound na gida a je a ɗauka domin a posting a Instagram, ko a tafi cikin fulawa.
Daga bisani sai Adam A. Adam ya fito da nasa bidiyo inda ya tona wa Lawan Ahmed asiri.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkanmu da sabon shekara, barkanmu da shiga wannan shekara ta 2020. Allah, yanda muka shiga shekarar nan lafiya, Ubangiji Allah ka sa mu ga shigewar ta lafiya. Alkhairin da ke cikinta Allah ka sada mu da shi. Akasin haka kuma Allah Ubangiji ka kare mu da shi. Wannan bayanin da zan yi bayani ne mai kyau, kuma tsokano na aka yi. Ban taɓa yin irin wannan abubuwan ba ni, kun sani a social media. Yau ne zan ɗana. A na ji Lawal Ahmed yana cewa wai me yasa mutum baya posting sai ya samu waje mai kyau sannan yake zuwa ya posting. To ga amsa. Kuma kuna da matsala da kuke ta biye mar. Shine mutum na farko da in zai sa hoto sai ya je ya ɗauko kaya gogaggu, ko sai ya je gyaran fuska ya sanya kyau sannan zai ɗau hoto ya posting. Me yasa baya zuwa getan cikin ya je ya ɗauko kaya gogaggu, ko sai ya je gyaran fuska ya sanya kyau sannan zai ɗau hoto ya posting? Me yasa baya zuwa getan cikin layin su ya je ya yi hoto, sai ya zo irin wannan lamarin sannan zai dinga ce muku kaza? Ya je cikin getan area sama ne ya dinga yi, ai ya san me a cikin getan. Sai ya samu gu mai kyau, ko sai ya je gidan hoto, ko kuma sai ya sa an masa aski sannan zai yi. Wata ran fa ya je ya so sabuwar riga ma tukunna a boutique, sai ya zo yana ɗaukan ta sabuwa sai ya ɗora. To kar ku tashi hankalinku, ni wannan amsa ce nake bashi, in ya isa ya karyata ni. Salamu alaikum masoyana, ina godiya.